Wannan shugabancin namu na Nijar a yanzu yana cikin mahihitan shugabanci a cikin yankunanmu na Afirka a halin da muke a yanzu. Kuma alheri ne, ni'ima ce. Amma watakila wanda yake da wata tsatsa a zuciyar shi ta dankare ba zai fahimci haka ba sai da wannan tsatsa ta karkare ta wuce. Kuma ko ka so ko ka ki, wannan mulkin da ake a Nijar sai tarihi ya aje shi, zai ambata shi da alheri. Ɗan uwa musulmi, wanda ya jagoranci shugabancin ƙasar nan a yanzu ya sanya kanshi cikin hatsari da kasada. Kasada ce yayi, kowa san cewa kasada ce yayi ta sadaukar da ran shi. Abin da ya faru na ɓatawa da duk wasu manya masu ƙarfi na duniya, kai ka san wannan ba abu ba ne mai sauƙi. Abu ne wanda a kowane lokaci, a kowace ƙyabtawa akwai yiwuwar ka rasa ranka. Yanzu kai wani irin tunani gare ka ɗan Nijar? Ɗan uwanka ɗan Nijar ya sadaukar da ranshi saboda ya ceto ƙasarka, ya aza ta bisa turba mai kyau, amma kuma ka dawo kana cewa tsinanne ne, azzalimi ne, ya cuce mu, ai yana da mummunan manufa. Kai kana ganin ko limamin garinku na Maraɗi wanda ya fi kowa girma da karatu aka naɗa kai shi wannan wurin ya isa ya wasu abubuwa? Wallahi bai isa ba yayi. Don haka duk wanda Allah ya kai shi matsayi na shugabanci kuma kaga har yanzu yana da tunani da hankali na yana son ma ya dan kamanta adalci, wallahi ko yayi wani kaso na zalunci ya kamata ka jinjina mai. Ba kowa ba ne Allah zai kai shi wannan kujerar ya duba gabas, ya duba yamma, ya duba kudu, ya duba arewa, ya duba sama da ƙasa, ya ga yana iya handama san ran shi, yana iya cuta, babu wanda ya isa ya nuna mai yatsa, amma kuma ba zai yi ba. Hasali ma hankalin shi da tunanin shi kullum ya za a iya kyautata. Wallahi mutumin kirki ne mai wannan ɗabi'a. Wallahi akwai sauran shi mai wannan ɗabi'a. Ba kowa ba ne ba, duk karatun mutum, duk ilimin shi, in Allah ya jarraba shi, to kai baka tunanin cewa watakila kai dirakatar ne kaɗai amma cuta kake, dai an kawo kai sai ka yi hababba, kai yana da bikinoni sai ka hudda kasan kasan nan ka ba da. Kai baka tunanin cewa watakila kai deje ne ko watakila shaf ne na ma'aikata, amma wanda suke ƙarƙashin ka baka yarda baka raba tsaka daidai da su, kullum kana ɗan hidda naka kana nuna kuma banda ma ka hudda kasanka akwai ƴan hababba da haƙarami da kake haɗawa da ita. Baka tunanin cewa nan matsayin naka ɗan ƙarami ne amma kuma ga abubuwan da kake yi cikin shi. Baka tunanin gidanka ma kaɗai in kai mai iyali ne, watakila abincin da matarka za ta shirya sai ka hici, kuma sai naka ya hi maiƙo. Watakila in akwai naman miya kai ake tsame mashi gaba ɗaya, yara sai dai su ci tuwon shi kaɗai. In kai tsakaninka da Allah so kake komi adalci, masa can baka farawa daga can wurin. To ka kasa ga gidanka da matarka guda da ɗanka guda biyu wikil wikil, ka kasa tsare adalci a nan, sai wanda aka ba shi ragama jagorancin ƙasa gaba ɗaya, wai ka zo kana lissafa kurakuran shi saboda kai mashiririci. Wai ka dawo kana ƙilgawa ya kuskure uku, eh dama na gani jiya ma ya yi kaza, an yi kaza, saboda kai mashiriricin ina ne za ka yi haka?